Agusta shekara ta 2024, rundunar ta yi nasarar kama wannan matashi da muke gani mai suna Aliyu Aliyu, mai kimanin shekaru 18 da haihuwa, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Gusau ne da ke jihar Zamfara, da hannu dumu-dumu a cikin ko da zargin shi da hannu a cikin aikata laifin wato ɓanna da kuma satar waya da kuke gani kamar haka, wanda wannan ya kasance ɗaya daga cikin laifuffukan da ake addaban wasu mutane ko in ce masu gine-gine a wannan jiha tamu ta Katsina. So alhamdulillahi, biyo bayan samun ƙorafi, rundunar ta yi nasarar kama wannan matashi da kuke gani haɗin gwiwa da wasu mazauna wannan anguwa da hannun shi a cikin aikata wannan aika-aika da kuma samo wannan waya da kuke gani a yau. Abin da ya faru shine a yau yayin gudanar da bincike, wanda ake zargi ya yi bayani cewa a yau sun haɗa baki da shi da wani abokin shi. Sun haɗa baki da wani abokin shi mai suna Shamsu Musa, wanda yake zaune a Zanguna Quarters, wanda a halin yanzu muna neman shi ruwa a jallo, inda suka je wani gari da ake cewa Natsinta a nan jihar Katsina ba da nisa ba, inda suka samu wani gini suka sa yanko wannan wayoyi kuma suka sato su. To alhamdulillahi, za dai mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Aliyu Aliyu.
Aliyu Aliyu, shekarun ka nawa da haihuwa? Kana zaune a ina?
Kano nake zaune ina karatu.
Kana karatu, amma kai ɗan asalin ina ne?
Ni ɗan asalin Zamfara.
Zamfara, wata ƙaramar hukuma?
Gusau.
Gusau. To, ga ka a hannun 'yan sanda, ko za ka yi mana jawabi a taƙaice me ya jawo haka?
Cikakken jawabi na shine shi dama wancan Shamsu Musa yana da kes a hannun ma'aikata da suka nemai shi ne ya gudu, sai ya je ya iske ni. Sai yake gaya min yana da waya a je kuma zai je yana so ya ɗauko ta ya saida ya je Legas. Ni kuma saboda son kuɗi na, na bi shi da niyyar zai ban kuɗi da yawa. Na biyo shi muka je ya ɗauko ta. Kuma dama 'yan unguwar an ce su sa mai ido, yana yawan gittawa gurin. Bayan ganin su da yayi sai ya yi yunƙuri sai ya ruga. Suka bi shi da ba su kama shi ba sai suka riƙe ni. Suna tuhuma ta a kan cewa tare da ni ya ciro ta, ina aka ciro ta, na gaya musu, na ba su bayani akan a dalilin da ya sa ya zo nan garin.
Me kuka ciro?
Wannan wayar.
Wannan wayar.
Eh.
To, a bayanin kai da kake yi ka ce ka san yana da case a hannun 'yan sanda. To me yasa kai da ka san yana da case a hannun jami'ai kuma ka bi shi aka je aka yi wannan aika-aika?
Yallaɓai, ƙaddara ce kuma da babu.
To, ka faɗa ka ce saboda son kuɗinka, wani kira za ka yi ga matasa musamman masu shekaru irin naka da suke da wannan ra'ayi na son kuɗi su ma?
Kira zan yi ga wannan hali zai iya jefa mutum kowane irin cikin yanayi. Mutum zai iya haƙuri da irin wannan sana'a idan ma yana yi ya daina, saboda ba sana'a ba ce mai kyau. Kuma ni na sha wahala tun da na shigo hannun ma'aikata, na ji babu daɗi kasancewa haka da ta faru da ni.
To Allah shi kiyaye gaba, Allah ya shirya saura masu niyya ko masu yin irin wannan sana'a ta kuɗi. Mun gode.